Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abadan Da'iman na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Takowa Mrs. Indimi ta yar gabana tana ƙoƙarin taɓa min ‘ya. Na yi maza na janyo ta. Har ta faɗo kaina cikin dakakkiyar murya na ce, kar ki kuskura ki taɓa min ‘ya, na faɗa miki. Idan na saka aka sace min ita ya za ki yi? Miƙewa ne na maida Ahlam kujera na tako har gaban da cikin murmushi na ce, ko da kuwa ɓatan hanya ta yi, to ki rubuta ki ajiye, haka ɗanki zai koma ga mahaliccin shi bai san waye shi ba. Kar ki taɓa ni. Kin sa ana bibiya ta ko ki mai da hankali kar ki mai da hankalinki. Ni rayuwata kike nema, na san da hakan. Kuma ni ɗanki nake nema, ɓace min da gani, kin girma amma har yau zuciyarki babu Allah a cikin shi. Ina gama faɗar haka na juya na koma gurin zamana. Tabbas na kular da ita dalilin da ya sa ta ɗauki Aliyu zuwa Chicago. Sam na manta da su a sabgata sai na fi mai da hankalina kan nazarin da ke gabana. Kusan sati 3 kenan da sake bayyanar ahalin Indimi suka shigo rayuwata. Yau Asabar ina cikin ɗakin karatu na ji ƙarar motar sojoji. Mai da hankalina ne gurin nazarin da nake cikin kwanciyar hankali. Ina take matsiyaciya wacce bata san arziki ba? Mugun gudu ta sauko daga sama tana faɗin Aliyu. Kamar mahaukaciya haka ta sauko tare da ƙwala ihu tana jijjiga shi. Masu tsaron lafiyar suka shigo da gudu, ɗaukar shi suka yi da sauri aka fita da shi zuwa cikin motarsu. Daga nan asibiti aka wuce da shi cikin tashin hankali da kiɗima da damuwa. Dr. Shivai Nayak ya karɓe shi tare da tallafin Dr. Nadia Rano aka shiga bashi taimakon gaggawa. Abin damuwa ko kaɗan babu wani ci gaba. Ina zaune kawai na ga kiran Dr. Nayak, ɗauka ne na ce mishi what again? To ki zo asibiti akwai emergency. Tsaki ne na ce gani nan. Riga da wandon Pakistan gyara zaman shi ne na fita da sauri na nufi asibitin ko mamu ban leƙa ba. Ina shiga asibitin na ga iyalan Indimi baki ɗaya sun yi cirko-cirko. Ina arba da mahaifiyar shi na sake haɗe fuskata na wuce. Take jikina ya bani shi ne ba lafiya. Kai tsaye emergency room na shige, ganin sojojin Turawa a da. Ganin sojan Turawa na a da shi ne a kwance a gabana a madadin tausayi. Sai na tsinci kaina da jan tsaki na juya na bar ɗakin abuna. Minasin, ki yi wa kanki da zuciyarki adalci, ki daina azabtar da Aliyu a bisa laifin da ba shi ya aikata ba. Minarsin, kina da imani kuwa? Ba ni da shi Kaftin. Ba na son na ji tausayin shi, ba na jin imani a kan shi. Da wani ne na daban zan mishi, amma da ke shi ne ba na jin zan iya tausaya mishi. Ina faɗar haka na juya abuna. Sai da na fito zan shiga mota na ji an fusgo ni da ƙarfi. Ina juyawa na ga Hajiya Yakura Indimi ce. Cike da kunyarta na sunkuyar da kaina na ce Hajiya Inna, na gode. Wato kina ganin halin da jikana yake ciki. Shi ne bari ki juya bayanki ko? Aminatu, idan kowa ya yi miki laifi, ai ko dan ni za ki duba Aliyu, balle kuma ke ce kika fara faɗa min halin da Aliyu yake ciki. Aminatu, in dai har kika iya sadaukar da kariya ɗinki sabida Aliyu, na tsawon shekara 2 kika zauna kina jinyar shi, tare da haƙura da komi naki baki ji komi ba, sai yau dan laifin Ruƙayya ya shafi Aliyu, ai za ki sassauta mishi don albarkacin 'yarku da ke tsakaninku. Isowar su Madam Ruƙayya ita da yaranta haɗi da sauran ahalin Indimi, cikin kuka Madam Ruƙayya ta zuba gwiwarta a ƙasa tare da dafa ƙafata tana shishsheƙar kuka da cewa ki taimake shi, ko nawa ne zan biya ki haƙƙinki. Raina ne ya ƙara ɓaci, cikin jin zafinta na cire ƙafata daga riƙon da ta min na ce da alamun kina sha'awar ganin gawar ɗanki kenan. Idan kika sake min maganar kuɗi Allah sai dai wani ba shi ba. Kuma kin yi kuskuren dawo da ni rayuwar Aliyu, sai kin zubda ƙwallon da ya fi wanda mariƙina ya yi. Sai kin rasa ɗanki da duk abin da kika aikata. Za ki fara girbar shi ne daga ranar da. Amma Minarsin ko ba komai mahaifiyar Aliyu ce. Ai kya ba ta girmanta a matsayinta na uwa. Ka yi min shiru Kaftin. Da saninka da ganinka kuka raba ni da tawa rayuwar. Kuka jefa ni cikin halin ni'yasu. Ba ku ga komai ba, akwai mistake ɗin da kuka aikata.
Sai ma na shiga rayuwar Aliyu a karo na biyu, za ku gane ba ku da wayo. Cikin asibitin na koma, ina shiga asibitin na samu duk likitocin sun fito, ɗakin na koma ina ƙare mishi kallo. Shigowar Dr. Nayak ya miƙa min fayil ɗin shi. Kallon shi ne cikin nutsuwa na ce, "I need coffee." Ba musu ya amso min. Shigowar Dr. Nadiya Rano sai Dr. Abidin muka shiga nazarin fayil ɗin. Miƙa musu ne suka gama bincike, ba su gano musabbabin ba. Sai dai sun ga an rubuta ya yi hatsarin da ya yi rashin tunanin shi baki ɗaya. Shiru suka yi ganin ina saka hand glove tare da musu magana. Su taimaka min a saka shi cikin na'ura. Ai kuwa suka taimaka min aka saka shi, sai dai abin da ya gama bin jikin shi yana nuna ko'ina babu ciwo. A natse na shiga tura saƙon da zai bayyanar min abin da nake nema cikin brain ɗin shi ya tsaya. Ɗago kaina ne cikin nutsuwa na ce, kun ga inda wannan ɗigon jan nan shi ne matsalar da ke damun shi. Abin da iyayen shi ba su sani ba shi ne Colonel Aliyu Indimi ya samu matsala a brain ɗin shi kimanin shekara 8 baya. Hakan ya faru ne sanadin harbin da ya samu a kan shi. An yi sa'ar cire harsashi biyu a lokacin, sai dai matsalar akwai harsashi ɗaya a cikin brain ɗin shi, wanda tsawon wannan lokacin yana shiga cikin brain ɗin shi ne a hankali har zuwa yanzun da matsalar ta yi tsamari. Da zarar ran shi ya ɓaci ko ya yi zurfin tunani, to abin da yake faruwa da shi kenan. To yanzu abin ya kai mataki na ƙarshe wanda ko a ceto rayuwar shi ko a rasa shi. A sani na shekaru 6 zuwa 8 bai taɓa shi ba hakan, amma a tsakanin shekaru 2 komai ya faru wanda ba ni da masaniya sai Allah kaɗai ya sani. Fidda shi muka yi, sannan na shiga duba record ɗin shi inda nake musu ƙarin bayani. Agogon hannuna na duba na ga 10 na dare, da hanzari na ba da umarni. Aka sa mishi drip tare da abin zuƙar numfashi. Aka fito da shi. Tattara takardun shi ne na fito daga ɗakin. Ganin shi a gabana ya sa na raɓa Ganin sa a gabana ya sa na raɓa gefen su na wuce. Bin bayana kaftin ya ina zuwa inda na yi fakin zan shiga motata. Ya finciko ni tare da kallon fuskata ya ce, kar ki kuskura ki sake tura kanki cikin darkness ɗin nan. In ba haka ba za ki yi jinyar zuciyar shi. Ki bar shi haka. Zai fi mishi kwanciyar hankali don ba ki san su waye ke farautar rayuwar shi ba. Sannan ke ma kina da ‘yarki da kike fatan ba ta rayuwa mai kyau. Ko kina son ki ga gawarta ne? Barazana kake min ne kaftin? Ko ka manta cewa ni ma ina da ra'ayin kaina? Idan turo ka aka yi ka je ka ce musu su sake shiri. Dan tun da na amshi kes ɗin shi to ba makawa sai na ga ya samu lafiya. Matsa min na wuce. Ina gama faɗar haka na ture hannun shi na shiga mota na bar shi a gurin. Juyawar da zai yi sai a kan fuskar PA Madam Ruƙayya Indimi. Dr. Faruk Shafi'i, kar ka ce za ka fara mata barazana domin taɓa lafiyar Minarsin daidai yake da tada ƙauyuka 10 zuwa sama. Ka yi sabgar gabanka ka ƙyale ta, idan kuma ka ƙi, kar ka ga madam tana yin ka za ta iya sauya matsayinka da abin da kake tunƙaho da shi. Tana sane da komi har kai ɗin. Yana gama faɗar haka ya ɗaga wayar shi ya danna wata lambar ya ce ku tabbatar da yarinyar nan ta isa gida lafiya. Yana gama wayar ya shige ya bar Kaftin Bobo a gurin. Ko da na isa gida na sami Abul Bashar a tsaye a filin waje yana kallon gate har na yi fakin na zo na wuce. Sai da ya bari na shiga cikin gida ya biyo bayana cike da rashin kuzari. Saboda babu ƙarya yana matuƙar sona, ni kuma sam hidimar maza baya gabana. Na san ban cancanci zama a matsayin matar shi ko masoyiyar shi ba. Shi ya sa na ƙi yarda wata alaƙa ta samu mazauni a zukatanmu. Aka bar shi a zumunci. Don a yanzu ba ni da wasu dangi na da ya wuce Baffa Jauro da Mamu da kuma shi kanshi Abul Basharin. Tun da na haye sama ɗakina na shiga, sannan kayana na cire na jikina na ɗaura towel na shiga wanka. Na ji a na ɗaura wanka na shiga wanka. Duk tunanin baturen sojoji ya dame ni, duk na rasa yadda zan yi da kaina. Laptop ɗina na buɗe na ga saƙo ta email. Ina buɗewa na ga seminar ce za mu garin Kano asibitin mahaukata suka shirya mana ƙarƙashin jagorancin Ministry of Health. Shiru na ina nazarin saƙon, da na gaji da dubawa sai na rufe saƙon. Zama nai sosai na shiga rubutu a kan lalurar baturen sojoji, ko na ce Aliyu Indimi.
Na nutsu gurin turawa Dr. Frankie Williams saƙon matsalar. Ina gamawa na rufe na'urar baki ɗaya. Tsunduma ne duniyar tunani da kuma ƙalubalantar kaina da maganar da Hajiya Yakura, wato Inna. Zaro kundin tarihina ne cikin nutsuwa na fara bankaɗe shafin farko. 23 ga watan 8, 2005. Bafulatanar Gongola ce ni amma mazauna garin Ibi na jihar Benue. Asalinmu 'yan Yola ne ko na ce Gyambu. Kowa ya san Fulanin Gyambu da baiwar kyau da zubin halitta. Kuma daga gaba da baya na ɗauko kyan iyayena. Dan baffana kyakkyawa ne, haka ma inna ɗina. Ni ce 'ya ta biyar kuma mai nisan kwana. Mahaifina Arɗo Nasiru shi ne shugaban Fulanin Ibi gabaki ɗaya. Mutum ne mai cikar kamala da zati, yana da haƙuri da dattako. Atta Abdullahi shi ne ƙanin shi mazaunin garin Gyambu, sai ƙanin su Muntari Baffa Jauro kenan. Shekaruna 15 lokacin ina SS2, Ibi Model School makarantar kuɗi ce don Baffa ya ci alwashin sai na zama likitan ƙwaƙwalwa. Sakamakon lalurar da ta sami Innai na cutar mantau, wato lost memory. Hakan ya faru ne saboda dogon naƙudar lokacin haihuwata da kuma ganin yadda ɗan autansa shi ma ya mai da hankali a karatun boko. Don duk lokacin da aka zo sayen dabbobi, Baffa Jauro yake masu tafinta. Da ke duk yayyuna maza ne, ni ce mace ɗaya tak, kuma duk yayyuna sun ƙi karatun boko sai ni ce kawai nake zuwa. Duk da ni baƙa ce amma ina da kyau da gashi ga diri da Allah ya mun. Wani irin goyo aka min don zan iya cewa a hannun maza na tashi tsakanin yayyuna da baffana. Inna kai bata san komai ba sai ido. Yayyuna Jafaru shi ne babba, sai Ayuba, sai Sulaimanu, sai wanda nake bi Usmanu, muna kiran shi da Datti. Sai ni auta. Yayuna suna matuƙar sona kamar me, haka baffanmu ma. Allah ya yi wa baffanmu arzikin shanu da awakai. Don har gida yake zuwa sayen madara da kindirmo, wanda Jafaru da Ayuba suke dafawa, Sulaimanu da Datti suke zuwa kiwo. Dan shanun sun wa mutum ɗaya yawa. Duk wani abu wanda mace take suke yin shi, ya sa suka ƙi aure saboda ba sa son su kawo wacce za ta ɗaga wa mahaifansu hankali. Wata Laraba muna zaune sai ga Baffa ya shigo gidan Afujajan tare da wasu mutane. Shanun shi aka shiga kwashewa ana zubawa a tirela. Kaf aka kwashe da ƙananun dabbobin. Ya ciro kuɗi mai tarin yawa ya ba wa mutum. Sannan aka fito da motar daga garin Ibi zuwa Gyambu. Zama ya ce ku zauna cikin ko ta kwana. Yanzun haka daga gidan sarkin ƙabilun garin nan muke. Sun kirawo mu akan wani ɓarnar da wasu Fulani suka musu. Kuma sun ce za su ɗauki fansa. Amma gwamnatin Benue ta ce za ta hukunta duk wanda ya kuskura ya tada mata hankali a cikin jiharta. Abin takaici al'ummar ƙasar sun ƙi su tsorata shi. Ya sa na kwashe dabbobina aka fitar min da su zuwa Gyambu. Insha Allahu in dai komai ya daidaita za mu koma can kawai zai fi nan ɗin. Shiru muka yi ba mu ce komi ba. Ranar Alhamis na shirya zuwa makaranta, ina zuwa na ga da yawan yaran musulmai ba su je ba. Sai ɗaiɗaiku irina. Wata 'yar ƙabilar Tibi mai suna Ruth ta zo har inda nake ta ja ni zuwa bayan class ta ce, "Minar, me ya kawo ki makaranta yau? To wallahi gobe kar ki zo. Don an shirya za a yaƙe ku. Dan duk wani musulmi, da duk wani musulmi, ni ma a majami'a na ji hakan. Ki koma gida don sun ce anytime za su iya kai muku hari, musamman ranar Friday." Kamar zan saki fitsari a jiki haka na ji, godiya ne mata sannan na fita zuwa gida. A hanyar dawowa ta na ga izgilancin da ƙabilun suke wa Hausawa da Fulani. Wato abin da mutane ba su gane ba, ko na ce ƙabilu ba su gane ba, shi Bafulatani bai damu da rayuwar shi kamar yadda ya damu da dabbar shi ba. Kuma da ki taɓa mishi saniyar shi gwara ki kashe shi. Asalin abin da ya faru wasu ƙabilar Fulani ne da suke fitowa daga yankin yammacin Afirka. Suna da jajayen shanu, haka ma ragunansu jikinsu kala biyu ne, fari da brown. Ba su da kirki, da zarar sun shigo yanki ba sa damuwa da gonar kowa.
Sakin shanunsu suke yi su shiga su lafta ɓarna. Idan mai gona ya magana su hau shi da sara, sai sun kashe shi har lahira. To abin da ya faru kenan, suka kashe wani malamin coci. Ashe akwai wanda ya ga faruwar al'amarin, shi ne ya faɗa wa sauran 'yan uwan shi. Su kuma suka ce sai sun ɗauki fansa. Don bayan sun kashe mutumin sai da suka bi yaran mutumin 'yan mata suka yi lalata da su. To an yi zama da ƙabilun don a sasanta amma sun kafe da cewa ai sai sun rama. Su kuma suka yi tafiyarsu. Tun da na dawo gida na faɗa wa Yaya Jafaru abin da na ji ya ce, "I Mina, i ni ma abin da na ji kenan. Allah ya rufa asiri amma ya kamata mu bar garin nan." Yunifom na cire na sako wata rigar shadda na fito ina zaune. Hirar muke sosai har na wani lokaci muna gurin Baffa ya shigo can sai ga Ayuba sai ga Suleimanu da Datti. A nan suke faɗa mana wasu unguwanni an fara faɗa, ƙabilu na bin gida-gida suna kashe maza suna wa mata fyaɗe. Kan bala'i. Take hankalinmu ya tashi ranar bacci ɓarawo ne ya ɗauke mu washegari aka baza sojoji a unguwanni sabida ƙura ya lafa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.